رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Asabar, yau 8 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama shekara 1446, wanda ya dace da 8 ga watan 3 hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 3 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Alhadid. Mun karanta aya ta 4, amma sai lokaci yayi, wanda ita za mu tashi akan ta a yau insha Allah. Kafin haka akwai tambaya kamar guda biyu. Dura ɗaya ba tambaya ba ne ba, wannan ta ruwai ta rubuto cewar bayan sallama da addu'a, Allahumma amin, tana tambaya ne dangane da mijinta ya ƙaurace mata tsawon wata 20, shekara 1 da wata 8. Shine tana tambaya, duk da ta tambaye shi ta masa wani abu, ya ce bata masa komai ba. To tana buƙatan, tana tambaya menene matsayin aurensu, kuma a bata shawara me ya kamata ta yi. To da farko ina so ta sani ko mu sani gaba ɗaya, aurensu dai aurensu yana nan, ko da shekara 20 za su yi a haka, aure ba zai mutu ba sai an kashe shi. Wannan shine abu na farko. An haraka wannan maganar take ba abin da ta mishi aka kawo ganin daman shi ne, to ya sani abin da yake zalunci ne, shine abu na farko. Allah ko baya son azzalumai. Allah ya tabbata cikin hadisi ingantacce, hadisul qudusi, Allah ce: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Yace ya ku bayina, na haramta zalunci akan kaina, inji Allah. Shi Allah akan shi ya haramta wa kanshi zalunci, kuma ya sanya zalunci ya zama haramun tsakaninku da juna. Zalunci haramun ne. To wannan abin da yake zalunci ne, da shi da masu hali irin nashi. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma ya ce: wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku yi mu'amalan aure da mata, ku zauna da su bil ma'ruf, da kyautatawa. A kyautatawa mata kamar yadda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma. Annabi kuma ya faɗa cikin hadisi ingantacce ce: khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairu. Shi ne wanda ya fi kyautatawa matan shi, wanda ya fi zama mutumin kirki mai alkhairi ga iyalan shi. Sai annabi ce: wa ana khairul li ahli, ni kuma ni na fi kowa kyautatawa matana. Ba wanda ya fi annabi kyautatawa matan shi. To matuƙar kai musulmi kuma kana koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana cikin addinin da shi ya zo da wannan ne da alƙawari mai ƙarfin gaske, min saƙan sai ce ghalizan, namiji mai ƙarfin gaske, dole a mutunta kuma a kiyaye wannan alƙawarin. Waɗansu daga cikin maza, in ka ga yadda suke zaluntar mata, abin zai tare maka da hankali. Wanda kuma fa munafikin Allah, idan yarsa ce ba zai yadda mata haka ba, sai yadda ƙarfin shi ya ƙare, saboda shi da sakatare janar na azzalumai. Wallahi akwai mata da yawa wanda suna zaman aure ne zaman haƙuri, ba kuma haƙuri koman haƙuri wanda aka sani ba, kamar rayuwa duka haƙuri muke yi. To akwai wanda ba ibadan da Allah ya ɗora mana ta zalunci, duk ibadan da Allah ya ɗora mana za mu iya. To tsakani da Allah, mazaje su ji tsoron Allah, su sani wallahi tallahi matan nan amana Allah ya ba su, su riƙe. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi, yace mun ɗauko su daga gidan iyayensu a matsayin amana. To kuma amana Allah zai tambaye ka amanan da ya baka kowace iri ce. To dole maza su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su daina zaluntar matansu. Kar ka ɗauka wa ka ci bulus, wallahi a kabari za ka yi bayani filla filla dake dake, ka gama rashin wani har ma da sadi A cikin Indomie duka. Ya gama wannan fa ya shiga gida, wasu ya ce baya jin daɗin jikin shi, ba zai ci abinci ba. To wa yake jin daɗi a Najeriya? Sau yana tsoron ya ce bai da lafiya, sai ya canja mai cewa la yau baya jin daɗin jikin shi. Wallahi zalunci ne. Ina fata an gane. A takaicin takaitawa shine mu sani dai Allah zai tambaye mu amanan matan da ya ba mu. Matarka ba baiwa bace ba, ba yar aiki bace ba, abokiyar zama sunanta. Shi yasa sunanta azzaujatu, kai azzauju, kaga sunan mai iri ne. To tsakani da Allah, maza a ji tsoron Allah a gyara. Dangane da kuma abin da ya kamata ta yi, wannan shawara za a bata. Shawara na farko shine, tunda ba shi kawo kanshi duniya ba, dole yana da magabatan shi. Auren ma ba shi karɓa kanshi ba, akwai wanda ya karɓi auren. A al'adar mu na Hausa Fulani, mutum baya karɓa kanshi aure, dole wani yake turawa. To na farko dole ta kai maganan gaban waɗanda suke manya ne, in ma ɓangaren iyayenta ko waliyinta ko kuma ɓangaren iyayen shi, in suna da kyakkyawan fahimta. In iyayen sun rasu, yana da kawunai ko yana da baffanu. In babu wannan ma, yana da wanda ya karɓi auren. In shi ma baya nan, ta bincika suwa yake ganin kimansu wanda za ta iya kai magana gabansu. In duk babu wannan, ita tana da yan uwa, sai ta gaya musu, sai a kira shi a zauna da shi. In tana ganin in ta kawo shi ƙara wurin mu, mu haɗa shi da su kwamanda, in an koma zai sake ta. Akwai irin waɗannan mazaje cewa ta ci masa mutunci, ka ji munafiki. To me kake so a yi? Wata 20 fa ya ƙaurace mata. Idan Allah akwai imani a nan wurin? Kuma har ma ya tabbatar mata baki bin komai ba, kawai ganin dama na ne. Ka iya gane abu, ka gane lalle an zalunci wannan baiwar Allah. Saboda haka ta bi waɗannan hanyoyin. In ba za ta bi waɗancan ba, ta zo ta haɗa mu da shi. Kwamanda za a neme shi, a zauna da shi, a ji ta bakin shi, a ba da shawara, a mishi nasiha, sai a sasanta. Wannan ina ga a taƙaice shi ne abin da zan ce insha Allah. In akwai wani shawara kwamanda zai ƙara, ba sani ba. Yawa, wannan shi ne mafita. Allah ta'ala ya ainihin sasanta tsakani ya kuma ganar da shi a samu mafita dangane da wannan al'amari. Sai abu na ƙarshe, wanda tambaya ne har guda biyu a takarda ɗaya. Tambaya ta farko tana cewa menene matsayin wanda zai zo tafsiri ya zauna amma yana tasbihi? To wannan abin da za a ce shine, idan ana karanta Qur'ani an fi so ka saurari karatun Qur'ani, ka duk abin da kake. In ana fassara Qur'ani ka saurari fassarar Qur'ani, shi kanshi ibada ne ai. Duk zaman da mutum yake ana har a tashi, mala'iku suna mishi addu'a. Kuma zaman da muke a nan, annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce duk inda aka zauna hilakun zikiri irin waɗannan, ya ce riyadun na min riyadun jannati, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Ina fata an gane. To zaman da ake daidai ne da kana tasbihi ko kana salati ko kana wani abu. Inda ake so ka dinka tasbihi kana cikin mutane da ana ta hiran duniya mara amfani, nan kai ta zikiri kai kuma. Amma idan karatu ake, ka saurari karatun, shi ma ibada ne, saboda kar karɓa hankalinka biyu. Allah ce an karanta Qur'ani, fa ansitu la'allakum turhamun, kun shiru ku saurari Qur'ani, tabbas Allah zai muku rahama. To lalle wannan zaman tun da na ibada ne, a hakura a saurara din yafi, shi ma ibada ne mai zaman kanshi. Sai abu na ƙarshe dangane da idan mutum ya shigo masallaci, tahiyatul masjid, idan mutum bai yi ba shin laifi ne ko ba laifi ba ne ba? Bisa ga zance mafi inganci, tahiyatul masjid sunna ce wacce take mustahabbiya. Wannan shi kusan abin da galibin malamai suka tafi akai. Sunna ce mustahabbiya tahiyatul masjid, ba ainihin wajibi. An fahimci abin da akwai hadisi a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahih Muslim daga Abu Qatadah al-Ansari, Allah ƙara masa yadda. Annabi ce idza dakala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kar ya zauna har sai yayi nafila raka'a biyu. Wannan ya tabbata a cikin hadisi, kar mutum ya zauna har sai yayi nafila raka'a biyu.
Amma wannan ta faɗi akan mutum in ya zo masallaci an tsaye da sallan farilla, ko kuma ya shigo masallaci ya yi nafila kamar raka'atan alfajiri, sallan asuba. Ka zo masallaci ka yi wannan nafilan ka zauna, to wannan gaisuwar masallacin ya faɗi a kanka. Ko ka zo masallaci an tsaye da sallah, wannan nafilan ta faɗi a kanka. Ko kuma limami ne ya shigo ran juma'a, abin da yake kanshi shine kawai ya hau minbari, babu nafilan da sai aka ga annabi yana yi sallallahu alaihi wasallama, wannan ma ta faɗi akan mutum. Sannan ta faɗi akan mutum idan ya shigo Makka zai yi umra ko zai abin nan, da ya shiga harami hanyarsa shine fara dawafi, ba nafila mutum zai yi ba. Ina fata an gane. To akwai ire-iren waɗannan abubuwan, amma malamai suka ce idan aka yi sallar janaza a cikin masallaci sai kana so ka zauna, to na nafilan ba ta faɗi a kanka ba. Amma idan sallar farilla ne aka yi, ta ainihin faɗi a kanka, ba sai ainihin ka yi ta ba. To Imamun Nawawi, Allah ya ƙara masa rahama, a cikin Al-Majmu Sharhul Muhazzab ya ce ajma'al ulama'u ala istihbabi tahiyatul masjid. Malamai sun yi ijma'i akan cewa nafilan gaisuwar masallaci mustahabbi ne, ba wajibi ba. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, kamar da Ibn Hazm ya kawo shi a cikin Al-Muhalla, ya nakalo daga Ibn Hajar, yake cewa dangane da abin nan tahiyatul, suka ce wajibi ne. Ya ce amma wallazi sarraha bihi Ibn Hazm adami. Larabin kawai ya zo wurin Annabi alaihi salatu daga Najid. In aka ce Najid, shine yankin wani yanki na Saudi Arabia, yankin su Ibn Abdulwahab. Da ya zo sai ya tambayi Annabi alaihi salatu wasallam, yake cewa da shi: akhbirni ma farada Allahu alayya min as-salawati, ka bani labarin abin da Allah ya farlanta min na salloli, wani sallah ne suke wajibi a kaina? Annabi sai ce da shi: as-salawatul khams illa an tatawwa, salloli guda biyar, sai dai fa in kayi taɗawu'i, sai dai in kayi nafila. Ashe nafila mustahabbi ne kowace kenan, ko da sunna mu'akkada ko sunna mustahabbiya. Amma sallah na farilla kan guda biyar ne kaɗai, babu ƙari. Sai ya sake tambayan Annabi, ce to ka bani labarin kuma wace sadaka ne ta waje ba a kaina? Annabi ce mishi zakka. Ka bani labarin wani azumi ne ya waje ba a kaina? Ya ce azumin Ramadan. Da suka gama sai ya ce to fa shi ya rantse da Allah fa shi ba zai nafila ba. Ya iya wannan ya ishe ni, haka ya ce wa Annabi. Ya ce la ta tsawo nafilan nan ku ta kayan ku, ni kan bana ci. Sai juya ya tafi shi. Sai Annabi ya ce da sahabbai: aflaha in sadaka, in abin da ya faɗa gaskiya ne, zai riƙe waɗannan farillan ko bai nafila ba, aflaha, ya rabauta. Wata ruwaya kuma da khalal jannata in sadaka, in abin da ya faɗa gaskiya ne to dan aljanna ne. An gane ko? To saboda haka ne zance mafi inganci, tahiyatul masjid sunna ce muakkada ko kuma sunna ce mustahabbiya a wajen wasu malamai. Akwai malaman da suka ce wajibi ne, amma yan kalilan ne. Bisa ga wannan hadisin zance yana da rauni ƙwarai da gaske. Ina ga waɗannan su ne tambayan da za mu yi amsa. Tambayoyin suna da yawa. Sai abu na ƙarshe, addu'a ne da aka rubuto wa duk ɗan uwa marasa lafiya, daga ciki Alhaji Faruk Ba Musa, sarkin arewan Gombe. Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗun shi, Allah sa wannan jinya da yake zama mishi kafara. Akwai waɗanda ke irin wannan hanyar suke samun aljanna su kuma. Allah ɗora maka wani rashin lafiya a kasa gane kan shi, kai ta jinya irin shi na Annabi faɗa cikin hadisi, mutum zai a dinga kankare masa zunubi har ya zo ya bar duniya wa ma alaihi khati'a, ba ma wani zunubi a tattare da shi. Saboda Allah yana so ka aljanna, to ba inda zaka aljanna ya ba maka irin wani abu. Yasa shi mumini duk abin da ya same shi alkhairi ne, ya sani ko bai sani ba. Muna fara jinya shi ma ta zama mishi, ya sa ya zama sanadiyar shigar shi aljanna. Akwai dan uwanmu kuma Malam Abdullahi Anka, da sarkin yaƙi na Miyatti kenan ko? Yawwa. Eh, sarkin ayyuka ne, amma ni na ce masa ma sarkin yaƙi. Da aiki da yaƙi duka yake haɗawa. Shi ma bai da lafiya, yana kwance yanzu haka ma an ɗaura mishi ruwa. Muna addu'a shi ma Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya sa ya zama kafara. Dukkan marasa lafiya a gida ko asibiti, Allah ya ba su lafiya.
Masu lafiya kuma Allah ƙara musu lafiya da imani da wadata. Allah karɓa mana ibadunmu. Kai tsaye za mu shiga karatu insha Allah. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Ubangiji ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda. Allah shine wannan wanda ya halicci samman bakwai da kuma ƙasa. Ya halicce su ne fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki shida. Ya halicce su cikin kwanaki shida, ba wai dan ba zai iya halittar su a rana ɗaya ba. Allah na da ikon halittar su a cikin sakan ɗaya, bisa ƙa'idan innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah ya ce abun sani kaɗai al'amarinmu, idan muka nufaci zartar da wani abu, mukan ce da shi ne kasance, kawai sai ya kasance. Da Allah ya ce abu kaza kasance, kawai sai ya kasance. To sai Allah ya ce ya halicci wannan a cikin kwanaki shida ba don wani abu ba sai dan ya koya wa ɗan adam tarbiyya na bin abubuwa a hankali. Wannan shine hikima, ba buƙatar gaggawa. Ke sa Allah in ya ga dama sai sa mutum ya zo duniya yana ɗan shekara 30, amma sai sa sai an ɗauki cikin shi, an yi watanni, a zuwa a haife shi, a yi ta fama, yana tashi har ya girma, har ya zo tsufa ya mutu. Allah na da ikon ya kawo ka katon ka kawo ka faɗo daga sama misali, ba ma sai an haife ka ba. Amma Allah duk yana mana tarbiyya ne mu dinga bin abubuwa a hankali, ba a son gaggawa cikin rayuwa. To shi yasa Allah halicce su a cikin kwanaki shida. Da waɗannan kwanaki shidan ba halittar sama da ƙasan kaɗai ba ne ba, su sama da ƙasa gaba ɗaya cikin kwana biyu Allah halicce su. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Allah halicce su ne a cikin kwana biyu. Ya halicce su a cikin kwana biyu, sai ya zanto kuma duk wani ado da yake duniya na duwatsu da tsirrai da bishiyoyi da koguna da teku da wane ne, duka aka gama sassa su a cikin kwana biyu. Ya zama kwana nawa kenan? Kwana huɗu. Sannan a cikin kwana biyu kuma sai aka halicci sama, daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, duka su ma cikin kwana biyu. Dan Allah ya fara halittar ƙasa ne kafin ya halicci sama. An gane ko? To waɗannan kwanaki shidan su ne sittati ayyamin a nan. To sai rage kwana guda ɗaya. Allah ce wa ma masana min luhu, babu wani gajiya fa da ya same mu don mun halicci wannan a cikin kwana shida. Ba wai muna yi muna hutawa ba ne, a haka Allah ya ga daman ya tsara. Allah sai ya ce sun mastawa ala al'arsh. Bayan Allah ya gama halittar su, sun mastawa ala al'arsh, sannan sai da irin wacce ta dace da shi. Shi yasa wani ya zo ya tambayi Imamu na Malik dangane da al-istiwa, an ce Allah ya daidaita akan al'arshi, to yaya Allah ya daidaita? Sai Imamu Malik ya ce da shi al-istiwa'u ma'lum, kalman daidaito dai sananne ne a wajen duk wanda ya san larabci. Sai ce wal kaifu majhul, yaya Allah yake? Da ka ji a ranka yaya Allah yake, ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Munafikin ya shigo kenan, so ke kafarta mutum, kar ka taɓa bashi ƙofa, tsohon najadu ne in ji Hausawa. An gane ko? To shine sun mastawa alal arshi. Wannan gabar za mu baje kolin dalilai a kanta, amma abin mu bashi a tafsirin dare. Wata ta ce a'a, saboda muna da ayan da take alaka da wannan a cikin suratul Taha, ar-rahmanu alal arshi stawa. To za mu baje kolin dalilan a can, ina fata an gane.
In ya so za ku gani ko ta social media, saboda muna so abin ya tafi nesa. To karatun can din ya fi tafiya nesa, ina fata an gane, saboda gidajen rediyo da kuma gidan TV. Dalilai ne, ina ga a ranar ayan kaɗai ma za mu karanta ita kaɗai, saboda dalilai ne ayoyin Qur'ani da hadisai da maganganun magabata, sahabbai da tabi'ai, har zuwa kan tabi'u tabi'i da su Imamu na Malik, duk sai mun kawo, mu kawo kuma dalilai ma na hankali. Domin akwai waɗanda suke ce Allah yana ko'ina, Allah na ko'ina, haka suke faɗa. Ba su yadda ce Allah yana sama a al'arshin shi ba, yana saman sama, duk halittu gaba ɗaya suna ƙasan Allah. A ce a Allah yana nan, yana kasuwa, yana gidan giya, yana gidan karuwai, yana masallaci. Allah yana ko'ina da jin shi da ganin shi da ilimin shi. Ina fata an gane. To akan wannan, kamar da na faɗa shine insha Allah wataƙila yana ga ko jibi za mu yi wannan karatu in Allah ya yarda. Ya ce ya alamu ma yaliju fil ardi, Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa. Duk abin da ke shiga cikin ƙasa Allah ya sani. Ruwan sama da ke sauka, lita nawa ya shiga cikin ƙasa, Allah ya san yawan shi. Ko lita biliyan nawa aka zubar, Allah ya san adadin litar ruwan da ya sauka. Kai ba ma lita ba, in aka yi damuna daga fara ruwan farko misali a Gombe har zuwa ruwan ƙarshe, daga shi an daina ruwa sai wata shekara, Allah ya san ƙwaya nawa ne ruwan da ya zuba, ba ma lita ba. Dan ruwa shi ma ƙwaya ne, amma ido ba zai iya gani shi ba. To Allah ya san adadin ƙwayar ruwan da ya zuba, ya san lita nawa ne, ya san galan nawa ne, ya san jarka nawa, ya san drum, ya san tanki nawa ne. To shine ya alamu ma yaliju fil ardi, duk abin da ke shiga cikin ƙasa Allah ya sani. Wa ma yakhruju minha, Allah ya san duk abin da ke fita kuma daga cikin ƙasa, da abin da kuka shuka da wanda ba ku shuka ba. Tunda tsirrai misali ciyayi ba shuka su muke ba, yanzu aka duk sun mutu, ana yin ruwa sai kuma sun taso. Allah ce kazalika nushur, haka tashin kiyama ma zai faru. Haka za ku taso daga cikin kaburburan ku, yadda in aka yi ruwa tsirrai suke fitowa, tafasa da ya mutu ya taso, ciyawa da ta mutu da taso ba tare da kun shuka ba, haka za ku dinga fita daga cikin kaburburan ku in aka yi hura a busan ƙaho, summa nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuruna. To Allah sai ya ce wa sannan ya san kuma albarkatun da ke cikin ƙasa, fetur da ake tonowa da abin da ke da alaƙa da duka cikin crude oil. Sai ababe ne da yawa ake fitarwa, a fitar da fetur, a fitar da diesel, a fitar da wani, a fitar da wani kananzir, ƙarshe a zo a fitar da dattin shi a ƙarshe. Duka Allah ya sani. Allah ya san gwalagwalai da zinare da ke ƙarƙashin ƙasa. Har yau ya san abubuwan da ɗan adam ma bai gano ba. Akwai abubuwan da aka samo su a ƙarƙashin ƙasa a cikin shekarun da aka gano ma akwai su. Ɗan adam bai ma san akwai wannan abun ba. To duk wani abin da ke cikin ƙasa, abin da ke fitowa daga ƙasa Allah ya sani. Wa ma yanzilu minas sama, Allah ya san abin da ke sauka daga sama na ruwan sama. Allah ya san abin da ke sauka daga sama. Kowane ruwa da zai zuba akwai mala'ikan da aka wakilta shi yake guiding wannan ruwan. Ruwa ka yi anguwa kaza, ka je ka zuba a daidai wuri kaza, ka yi ƙauye kaza, ka yi gari kaza. An nan fara yafi ya ce a ba nan ba ne, wuri kaza, iya yafin nan za a musu. Duk mala'iku ne ke wannan controlling ne. To shi kuma ya san wannan, ya gane ta inda ake faɗa, sai kama hanya ya shi. In je samu wannan mutumin daga lallai shi ɗin ne, ya sunan ka? Yace sunana wani. Ya ce shi ne sunan da ake faɗa daga sama. Mala'ika ne ke wannan abu. Za a ci hadari kai Gombe, ko kai Kumo, ko kai Duku, ko kai Bauchi, ko kai Sokoto misali, ko kai Lagos, duk mala'iku ne ke wannan abu. Su kaɗa shi ya wani wuri. To shine Allah ce ya san abin da ke sauka daga sama, sannan kuma ya san abin da ke sauka daga sama na wahayi, wahayin da ake kawo annabawa duka yana cikin wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Allah ya san kuma abin da ke shiga sama. Me yake shiga sama? Ayyukan ibada da muke. Dan Allah ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Zuwa ga Allah ne dukkanin wata kalma mai daɗi take hawa. Saboda me? Zikiri, istighfari, karatu shine kalimu tayyib, karatun hadisi, kyakkyawan magana, duka in aka yi su ana rubutawa akai wa Allah. Wani yayi tasbihi Wane ya istighfari, wane ya salatin annabi, wane ya karanta Qur'ani, wane ya karanta hadisi, wane ya yi daddaɗan magana. Duk waɗannan abubuwan suna hawa sama. Sai ce wal amalu salihu yarfa'uhu, sauran ibadu kuma masu kyau Allah yana ɗaga su zuwa sama. To al'amarin salihu kuma aiki na gari yana buƙatar ababe ne guda biyu. Na farko sai ya dace da abin da annabi koyar. Afuwan, na farko sai ya dace da ikhlasi. Sai ya dace da ikhlasi. Duk aiki na gari abin da yake buƙata na farko shine yi dan Allah. Duk aikin da kai ba dan Allah ba to babu ikhlasi. Sai ka yi wannan abin dan neman yardan Allah, dan neman lada a wurin Allah, ba dan ka burge wani dan adam ba. Ikhlasi wajibi ne a wurin aiki. Kuma kamar da na faɗa a wajen tafsiri da daddare, ba wanda ke shiga cikin wannan hatsarin kamar mutane guda biyu, da malamai da masu kuɗi. Da malamai da masu kuɗi sun fi kowa faɗawa cikin babin riya. Malami zai zo ta abu don ya burge mutane, don a ji labarin shi, don a san shi, don ya samu shiga. Allah ya yi aikin banza ranar gobe kiyama. Wallahi da nassin hadisi in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko mai kuɗi ya ci abubuwa na alkhairi don ya burge a ci yafi kowa, shikenan shi ma ya samu matsala. Ran tashin kiyama Allah zai sa kawo malami, annabi ne ya faɗa, ku ji da kyau, a ce kayi ilimi, kayi kaza, kayi kaza, ce kware da gaske, ai na yi wa'azi, na karantar, na yi lacca, an yi wane ne, na yi ne kuma don neman lada. Allah ce karya kake, kayi ne don a ji, don a gani, don ka burge, kuma an ji an gani, wannan shine ladanka. Annabi ce fa ulqiya fin nari, a jefa shi a wuta. Haka za a kawo mai kuɗi, na yi kaza, na yi kaza, na gina masallaci, na taimaki mutane, na yi sadaka dan neman lada. Allah ce ƙarya kake, dan Allah ya san zuciyarka, shi ba za ka ɓoye mishi ba. Ce kayi ne dan ka burge, dan a ce kai ne wani, dan a ce kai ne almusinuna, to kuma an ji labari kuma ka burge, shi kenan, fa ulqiya fin nari, a jefa shi a wuta. Yace za a zo kuma da ainihin mujahidi wanda ya yaƙi dan daga addinin Allah. Allah ya ce da shi kayi ne dan a ce kai sadauki ne, dan a ce annaka shuja, kuma an faɗa ka burge an yaba maka, wannan shine ladanka. Fa ulqiya fin nari, a jefa shi a wuta. To a wannan gabar akwai wani abu kuma wanda yake ibada ne, kamar karatun Qur'ani ko sallan dare ko azumin nafila. Ire-iren waɗannan abubuwan kuma wannan kowa na shiga ciki, da talaka da mai kuɗi da malami da ɗalibi da kowa. Mutum yana azumin nafila yana ƙoƙarin sai kusan yana azumin nafila. Ka yau ana rana wallahi. Ya yi ta maganganu da sai an gane wasu azumi yake. Wallahi to ni ina gama dai zan tafi gaskiya dan na gama gariba ta kusa. Ka rasa me dalili, so yake a ƙarshe a gane wa yana azumi zai sha ruwa. Ran Litinin ko ran Alhamis sai ya yi ta abin da za a gano shi yana azumi. Wannan riya ta shigo ciki. Idan kana azumin nafila ba a so ma a san kana yi in ba ya zama dole ba. Sai ya zama dole. Akwai wanda wallahi zaka zauna da shi tsawon lokaci baka san yana wani ibada ba, saboda shi dan Allah yake. Azumin farilla ne dole a san aka bayyana a sani. Sallan farilla dole ka zo a ganga kana sallan farilla. Zakka dole ka yi zakka a sani, wannan ba a ɓoyewa. Amma abubuwan nafila ɓoye su ake. In kai aikin ibada irin wannan ka ɓoye, ko kuma in ya taimaki wani sai ya zo yana ta bada labari, ai a zuwa ne ma ya zo wallahi yana da matsala na bashi 20,000. To sai me, wace ba wanda ya tambaye shi ba. Wani ma jiya ya zo, eh wani ma matar shi ba lafiya, ai ni na biya kuɗin tiyata. Ya ta bada labari. So yake sai an san shi yana taimakon mutane. Da za ka haƙura wallahi kowa sai ya san kana yi. Allah ne zai bayyana da kanshi. To wannan baka da laifi. Amma kai ta faɗa ko mutane suna jin haushi, kuma Allah baka burge shi ba, mutane ma baka burge su ba. Amma da za ka yi a ɓoye baka so a sani, Allah sai ya bayyana, baka so din kuma sai an sani. To wannan alamu ne Allah ya karɓi aikin ka kuma. Abdullahi bin Mubarak daga cikin magabata, kyautan abinci yake wa mutane. Babban malami ne, yana cikin manyan malamai Ibn Mubarak. Sannan kuma multimillionaire ne, hamshakin mai kuɗi. Zai ɗauki abinci a nan ɗin shi ya ɗora, Ya je gidan mutum ya zaga ta bayan gida ya wurga sai ya gudu. Sai da ya shekaru ba a san shi ke wannan abun ba. Ya je ya wurga kamar gidaje da yawa, ka tashi ka ga abinci a gidanka. Sai da ya mutu aka gano shi yake wannan abu. Yana raye ba a gane ba. Har matarsa ba ta san yana wannan abu ba. A wajen wankan gawa aka gane. Aka dinga ganin tabon buhuna a cikin shi, aka ce wannan abin da ake a garin na shiga wanda yake. Gashi har yau muna ba da labari kuma tashin duniya, kuma yana aljanna insha Allah. So neman yardan Allah suke. To duk abin da za mu yi na aikin nafila mu nemi yardan Allah subhanahu wataala. Kar ka dinga ba da labari, kar ka matsa sai an sani. Wani ya ce ai jiya da daddare wallahi ka wajen ƙarfe 3 na ji ana kaza. To kai me kake lokacin? Ai sallah nake ko karatun Qur'ani nake. To dama ya kirkiro labarin ne dan a san ƙarfe 3 shi ba bacci yake ba. An gane ko? Ai lokacin da aka yi kazan ma ni ba bacci nake ba. Kusan ni ban cika abin nan ba, daidai lokacin ina dan tilawa. Wallahi duk wannan sharrin shedan ne. Wallahi tallahi sharrin shedan ne. Babu lada kuma shikenan. Shi yasa wani daga cikin magabata ya ce mafi abin da ke da wahala a duniya yi dan Allah. Ikhlasi. Ikhlasi. Kisa ko rubutu za ka yi, kai rubutu don neman yardan Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya azurta mu da ikhlasi. Allah sai ya ce wa ma ya aruju fiha, ya san duk abin da ke hawa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana ainihin tare da ku, wa huwa ma'akum, shi Allah yana tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuka kasance, duk inda kuke Allah yana tare da ku. Daga cikin manyan malaman malikiya, Imam Al-Qurtubi mai tafsirin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum ay bi ilmihi, yana tare da ku a duk inda kuke da ilimin shi. Wannan ko shine fassarar magabata na ƙwarai. Ba na tare da ku ba ne da kanshi wai gashi a wurin. Hasken Allah ma da ya sauka akan dutse inda Annabi Musa ke tsaye, dutsen sai da ya narke. Hasken Allah subhanahu wataala. Da Annabi Musa ya buƙaci yana so ya ga Allah, tun da ya ji magana Allah sai ce arini anzuru ilayka, ya Allah ka bar daman na ganka mana, ka min izini in ganka. Allah ce lan tarani, ba za ka gani ba, walakin unzur ila jabal, amma kalli wannan dutsen, kama ce dutsen da ke gabar da gari. Allah ce kalli wannan dutsen. Allah ce falan ma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan. Da Allah ya tajalli, kama ce inuwan ka ya sauka akan abu, ko a ce hasken motar ka ko hasken mashin misali kenan, ba dan haka abin yake ba, dutsen sai narke kawai. Annabi Musa kuma ya faɗi ya suma. Wa kharra Musa saika falamma afaqa subhanaka, ne farfado ya ce sarki ya tabbata gare ka, tubtu ilayka, na tuba, Allah ka gafarta min, wa ana awwalul muslimina ko mu'minina, ni ne farkon mu'mini. A taƙaice dai, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku da jin shi, da ganin shi, da ilimin shi, da taimakon shi, da agajin shi. Duk inda kake Allah yana tare da ba abin da za Allah bai sani ba. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Dangane da abin da kuke aikatawa, basirun, Allah yana gani. Shi yasa ka shiga ɗaki ka ɓuya dan kar Allah ya ganka, Allah yana ganin ka. Sai dai ka ɓuya wa ɗan adam. Ko mala'iku ba ka iya ɓuya musu balle Allah subhanahu wataala. Aljanu ma za ka kulle ɗaki su shiga. Kulle ɗaki bai hana aljani ya shiga. Abin da zai hana aljani shiga shine zikirin Allah. Karanta Qur'ani, a kira sallah, a ce bismillahi, a to shi baya son wannan abu. Amma wani kulle ƙofa da taga kar aljani ya shigo, tun yaushe ma zai shiga? An gane ko? To balle Allah da ya halicci kuma waɗannan halittu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ce ya halicci ɗan adam, sannan kuma ya san abin da zuciyar ɗan adam ke saƙawa. Duk abin da kake tunani a yanzu Allah ya sani. Ya san cikin masallacin duk ba kowa tunani, kowa na lissafi. Wani tunanin wani gari yake, Wani tunanin gidan shi yake, wani tunanin ɗanta, wani tunanin mijinta, wani tunanin babarta, wani tunanin Allah, wani tunanin manzon Allah, wani tunanin jagaba, wani na tunanin Tinubu. A taƙaice da duk abin da muke saka wa Allah ya sani. Kuma wato saboda abin mamaki na Allah, inda za a tambayi kowa, kyan ne ka samu mutum biyu tunanin iri ne suke, amma Allah ya san na kowa, bai buƙatar sai an mishi bayani. Ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah yana kusa da kai fiye da jijiyar wuyanka. Jijiyar da ke nan ɗin mutum ta fi komai kusa da mutum, dan in ka daki mutum a nan zai yanzu nan sai ya kashe shi. Kisa masu kashe mutum sun san a jikin mutum akwai waɗansu wurare wanda tana ake saurin kashe mutum. Haka nan masu harbi da bindiga, sojoji, ana gaya musu akwai in target ɗin kisa ne ga yadda za ka harba, in target ɗin kuma na ka rauna mutum ne ga yadda za ka harba. Akwai harbin da za su maka ba don su kashe ka ba, akwai harbin da za ma kawai su ake ka mutu. Haka masu duka da sanda ko masu duka da hannu, akwai inda in suka daka sun san za ka iya mutuwa. To daga ciki akwai nan ɗin mutum. Hablul
عنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah ta wa indahu mafatihul ghaibi, a wurin Allah ne makullan gaibu suke. Makulli shine key, to keys, makullai ko mabudai na gaibu duk a hannun Allah suke. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Allah kaɗai san me zai faru gobe. Za ka gama planning ɗinka, gobe zan yi kaza, sai ka kuma abin bai yi ba. Kuma Allah ya san dama ba zai yi ba. Ke sa aka ce kai kai naka planning ɗin, amma sauran ka barwa Allah, shi kaɗai san me zai faru. To sai Allah yake cewa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah shi ya san abin da ke kan tudu, shi ya san abin da ke cikin teku. Duk abin da ke cikin teku Allah ya sani. Har yau a teku akwai inda ɗan adam bai kai ba, kuma bai je wurin ba, bai ma san mene a wurin ba, amma Allah ya san menene. To sai Allah yake cewa ya san abin da ke kan tudu na mutane da aljanu da dabbobi da tsirrai da duwatsu. Duk abin da ke kan tudu Allah ya sani, duk abin da ke cikin teku Allah ya sani. Ya ce ma tasqutu min waraqati, babu wani ganyen bishiya da zai faɗo a lokacin fall, lokacin bazara kenan da Hausa ko, lokacin da za ka ganyen bishiya suna ta zubowa. To babu wani ganye ƙwaya ɗaya da zai faɗo daga jikin bishiya illa ya alamu face Allah ya san wannan ganyen ya faɗo kuma zai faɗo. Sai ce wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa, wala raqabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ɗanye ne, bushashe ne, kowane irin ƙwaya illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin Allah mabayyani, yana cikin lauhul mahfuz. Shi yasa dangane da zuciyar ɗan adam, Allah cikin suratul Ra'd ya ce sawa'un minkum man asara alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Duk ɗaya ne a wurin Allah, ko ka bayyana magana ko ka ɓoye a zuciya, ba su da bambanci a wurin Allah. Ni ne ko kai, in aka ɓoye magana baka san me aka ce ba, ko in aka yi kuskus baka san me aka ce ba. Amma Allah duka shi ɗaya ne a gunshi, ba bambanci tsakanin ka ɗaga murya ko ka yi ƙasa ƙasa da murya ko ka saka shi a cikin zuci. Sai Allah ce wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar, da wanda ya ɓuya a cikin duhun dare ya yi aikin da'a ko ya aikin sako, duka ɗaya ne a wurin Allah. Wa saribun bin nahari, haka nan wanda yake tafiya da rana ya yi aikin da'a ko ya aikin sako, duk Allah ya sani. Barawo da zai ɓuya cikin dare je ya sata, da wanda zai je satan da rana, duk ɗaya ne a wurin Allah. Da wanda zai karatun Qur'ani cikin dare da wanda zai da rana, duk Allah ya sani. Duk abin da zaka aikata Allah ya sani, ba abin da ke koyuwa mishi.
Kisa hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, haka Imam Tabarani cikin Mujamul Kabir. Hadisi ne kuma hasan daga sahabi Sa'id bin Zaid al-Ansari radiyallahu an. Wala tahsabanna Allah yakfalu sa'atan wala anna ma yakhfa alaihi yajibu. Yace duk lokacin da ka kuya a wani ba wanda ke ganin ka, ka ce yauwa yanzu ka ai ba mai gani na, aka ce Allah yana nan raqibu, yana tare da ni. Yace kar ka taba tsammanin wa Allah yana rafkana daidai da sakan ɗaya, ko kuma abin da kake ɓoye wa Allah yana ɓoyuwa. To duk lokacin da ka ji wannan a ranka zai ƙara ma tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce lahu ma mulku samawati.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya a hannun Allah yake. Allah shi ke mallakan sammai, Allah shi ke mallakan ƙasa, shi ke da cikakken mulki da cikakken iko da su, shi ke da cikakken tasarrufin su, shi yake sarrafa su yadda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Sai ce wa ila Allah turja'ul umur. Zara su suke magana bayan su ya haƙuri da Allah. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin al'amura gaba ɗaya suna komawa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk al'amari kaf ƙarshe wurin Allah zai koma. Duk al'amari na duniya da ka sani ƙarshe ne wurin Allah za a koma. A yi duk rikicin da za a yi, a yi yaƙe-yaƙe, a yi kashe-kashe, a zubar da jini, a yi ƙulle-ƙulle, a yi munafurce-munafurce, a yi murɗiyar zaɓe, a canja ƙuri'a, a kama wane, a kulla wane, wa ilallahi turja'ul umur. Duk ƙarshe za a koma wurin Allah kuma sai ya sake hukunci. Duk wani hukuncin da za a yi tun daga ainihin ƙaramar kotu har zuwa babban kotu, har zuwa appeal court, har a je supreme court, kotun Allah ya isa. Wallahi duk aikin banza ne. In ba a yi gaskiya ba Allah sai ya sake wannan hukunci. Ka fito kana cika baki an je supreme court an babu, an baka bala'i ne wallahi. Allah sai ya sake wannan hukunci. Kowane ne kuma ko akan menene, akan mulki ne, akan wata ƙasa ne, akan duniya ne, akan kasuwa ne, duk wata shari'an da aka yi aka burɗa, aka yi rashin gaskiya, Allah sai ya sake wannan hukunci. Inna lahu mulku samawati wal ard, Allah shi yake da cikakken mulkin sammai da ƙasai. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ake mai da al'amura gaba ɗaya. Yulijul laila fin nahari, Allah yana shigar da dare a cikin rana. Wa yulijul nahara fil layl, yana kuma shigar da ainihin rana a cikin dare. Wa huwa alimun bi zati sudur, Allah shine masanin abin da kira za su ka kunsa. Duk abin da ke cikin zukata Allah shi ke da cikakken masaniya dangane da abin da ke cikin kirazan mutane. Nan da Allah ce yulijul laila fin nahari, yana shigar da dare cikin rana. Wa yulijul nahara fil laili, yana kuma shigar da rana cikin dare. Me wannan magana ke nufi? Malamai suka ce zaka duba a kowane lokaci dare da yini yana canzawa. Akwai lokacin da yini yana fin dare tsayi, akwai lokacin da dare kuma yana fin rana tsayi. Yanzu misali idan ka ɗauki jiya a Gombe, da yini na rana da dare daidai suke, ko minti ne ba abin da ya karu, ko minti ɗaya. Rana ta fito ƙarfe 6:26, ta faɗi ƙarfe 6:26 a jiya. Kun san an yi wannan abu? Malo sama. An gane ko cif cif suke, ko minti ne ba abin da ya ƙaru. Ina fata an gane. Haka yau ma kuma daga gobe kuma zai canza da minti ɗaya. Kun gane wannan abin da kyau? To kaga yulijin laila fin nahari, duk inda aka samu canjin minti ɗaya da shi kenan wani ya shiga cikin wani. To ha za a kai lokacin da kuma kusan awa guda ma. Saboda kaga ana sallah su ba yanzu kusan ƙarfe 5:30, waɗansu sun fara ragewa zuwa da 25, waɗansu da rabi ma har da minti 5.
Za a dawo lokacin da ake sallar ƙarfe 5, har ma 5 saura minti 5, kaga kusan minti 40. To sannan kuma akwai lokacin da rana zaka tana faɗuwa ƙarfe 5 da minti 53 a Gombe, 5 da minti 53 cikin Nuwamba, cikin watan Nuwamba, rana tana faɗuwa ne kafin ƙarfe 6. Wanda a yanzu rana za ta faɗi ne a Gombe tun daga ran da muka fara Ramadan da kwana ɗaya, rana tana faɗuwa ne ƙarfe 6 da minti 26, kuma har a gama azumi ko minti ne ba zai canza ba. Wannan shi ma ilimi ne mai zaman kanshi. An gane ko? Har mu gama Ramadan, in dai ƙarfe 6:26 ta yi ka ci abinci ko ba kira sallah ba, rana ta faɗi. Ke sa ku dinga kira akan lokaci mala Awal. Wani abun nan comedy na gani jiya, wani ne yana zaune ya sa abinci a gaba yana jira, ya jira dan bai kira sallah ba, sai dan waya sai ya buga mishi, mallah dan lafiya ko shiru? Ya ci shan ruwa nake. Ya ci sha abun naku mugunta ne. To ƙarfe 6:26 duk ladanin da ya kira sallah ya kira sallah akan lokaci. Duk wanda ya ci abinci ko ba kira sallah ba ya sha ruwa akan lokaci. Allah Usman. To saboda haka shine yulijin laila fin nahari kenan. To za a kai nan gaba kuma ranar za ta na faruwa har ƙarfe 6:30 da wani abu. Kaga muna sallar isha ƙarfe 8 na dare. To wannan fa a nan kenan fa a ƙasan mu da muke da irin wannan system ne. Amma ka je Scandinavian, duk duniya ba inda yake da abin mamaki kamar wannan. A cikin watan June da July da early August a ƙasashen su Norway da su Finland da su Sweden, su Switzerland, rana tana faɗuwa kusan ƙarfe 1 dare, kuma ƙarfe 3 ta fito ko 3:30. Sai ya zamo yini wajen awa 21 ko 22. Dare gaba ɗaya bai wuce awa 2, wani lokaci awa 3. Idan kuma aka tafi lokacin winter, tun daga ƙarshen fall a shigar November har zuwa Disamba har zuwa January, rana tana fita ne kusan ƙarfe 10 na safe. Kafin ƙarfe 3 kuma na yamma ta faɗi. Sai ya zama yinin gaba ɗaya bai wuce awa 4 ba. Awa 20 gaba ɗaya kuma dare ne. Ina fata kun gane, yulijin laila fin nahari kenan. A lokacin da muke azumi kamar 2015, 2016 a baya muna azumi cikin June, July. To misali ko ni na yi azumi kusan awa 17 zuwa 18. Saboda ko a wasu yankuna a US sai ka ga rana tana faɗuwa kusan ƙarfe 9 dare. Alfijir kuma ƙarfe 3:30 alfijir ya fito sallan asuba. To idan ka duba kusan awa 18 gaba ɗaya azumi ake, daren gaba ɗaya awa 6 ne. Ke sa a lokacin idan muka zo sallan asham in aka gama to ba a tafiya gida, sai a tsaya minti 30 sai a fara tahajjud. In an zo sallan isha da sallan tahajjud duka bai kai awa 1 ba tsakanin su. To idan kana nesa me zaka je kai a gida? Shi yasa a irin wannan ƙasashen da sallan isha da tahajjud da sallan asuba gaba ɗaya a masallaci ake. Sahur ma kawai kowa ya zo a masallaci za a yi. Dan babu time da za a yi sallan aje a dawo a yi sallan asuba. Ina fata an gane, shine yulijin laila fil nahari kenan wa yulijin nahara fil layl. Allah shi ke shigar da dare cikin yini, wani lokaci ya shigar da ainihin yini cikin dare, ya dinga caccanja abun. Saboda shine alwahidul qahhar wa huwa alimun bi dhati sudur. Allah shine alimu, masani bi dhati sudur, dangane da ababen da suke cikin kiraza, dangane da ababen da mutane suka ɓoye cikin zuciya. Ina ga lokaci yayi ko nan ya kamata mu tsaya insha Allah. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afwa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala. Ya Allah, ka karɓa mana ibadunmu. Ya Allah, ka azurta mana ikhlasi. Allah, ka azurta mu da kyawawan ayyuka. Ya Allah, muna neman agajinka da taimako cikin dukkanin bukatunmu. Ya Allah, duk masu bukatu na alkhairi Allah ka biya mana. Ya Ubangiji, duk wanda yake da wata damuwa Allah ka yaye mishi.
Waɗanda suke da nauyin bashi, Allah ka yaye musu. Waɗanda ba su da lafiya a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya da imani da wadata. Waɗanda suke da yara suna neman shirya, Allah ka shirya musu da yaransu. Allah ka ainihin sanya albarka cikin gidajenmu, ka sanya albarka cikin kasuwanninmu, ka sanya albarka cikin makarantunmu, ya Allah ka sanya albarka cikin ma'aikatunmu, ya Allah ka sanya albarka cikin dukkanin garurukanmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahlan. Rabbana yassir wa'in, rabbana yassir wa'in, rabbana yassir wa'in, rabbana yassir wa'in, rabbana yassir wa'in برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.